Ba mai bane babu a ƙasa, akwai mai a ƙasa, amma dai yanayin yadda za a ɗauki man daga babban jirgi a kai depot shine damuwar take. Kowa ya san cewa akwai Dangote da ya buɗe rufanarsa, to kaga shi ma jiragen da suke dama ɗauko kaya daga babban jirgi su kai sun ɗauki kayan Dangote. Akwai kuma Total da BP, su ma jiragen su suna ɗaukan kayan su ya zo. Haka akwai ƙasar da in ta kawo jirgin ya ɗauko kaya daga wannan ƙasar kamar Russia wadda aka sa mata sanction, za ka ga takunkumi, za ka ga jiragen ba sa iya zuwa su ɗauka sabida ƙa'idodi na duniya. So waɗannan abubuwan sun kawo matsala sosai sosai. Shi yasa ake ganin wuraren layuka sun yi yawa kuma wani kuma ake samu da tsada.
To kenan duba da bayanin da kai, muna iya cewa a gidajen mai dai babu mai, sai dai akwai man dai basu iso bane daga depo-depo inda ake ajiye da su.
Eh, ai su kansu depo depo ɗin ba man haka, amma dai duk da na san gwamnati tana ta iya ƙoƙarinta, ita hukumar NNPC ta ga ta shawo wannan matsala. So amma dai magana ta gaskiya ba man nan a depot depot dan da shi da ka gani. Duk man da ka gani sauran na depot ne da kuma 'yan jiragen da suke ɗan kai kawo wanda ba su taka kara ya karya ba, so su ne suke samar da wannan man da ake gani a ƙasa.
To amma 'yan Najeriya ma suna zargin cewa akwai waɗansu dillalai da ma gidajen man waɗanda suna da shi amma sun ɓoye wasu shafaffu da mai ake saidawa kawai, me zaka ce?
A'a, to wannan ba mu da labari, shi yasa muka buɗe wani sashi a cikin Facebook da dai social media, Instagram da gurare duk inda mutane suka ga irin waɗannan muna ba da lambobin waya sanar da mu, kuma muna yin iya ƙoƙarin mu tabbata an bi doka da oda insha Allah.
Ne tabbaci zaka bai wa 'yan Najeriya kila nan kusa za a samu wadatuwar man a gidajen mai, tun da shi talaka abin da ya fi sani ya je gidan mai ya siyi mai ko a jirka ko a babur ɗinsa ya gaba?
To kaga kamar yadda aka ba mu tabbacin cewa an warware wannan matsala, ana kan magana da su masu jiragen da kuma abubuwan da suka katar naki, domin ma muna yi wa mutane albishir insha Allahu da an samu an warware wannan, motocinmu dama suna nan a depot depot ɗin, kawai za su lodo su zo su kawo al'umma kuma a wadatar da jama'a insha Allah.
To sai dai kuma wani abu da ke ciwa mutane tuwo a ƙwarya, musamman mazauna arewacin Najeriya. Wai me yasa mafi tarin lokaci idan ka ga an samu wannan matsalar ƙarancin mai sai ka ga farashin ya fi tashi a arewacin Najeriya fiye da kudanci?
Bambanci sunan ai a nan ake sauke ma, kuma kafin mota ta zo arewa ka yi sawu 10 ma in a Lagos, cikin garin Lagos kake misali. Saboda haka bambanci ai a inda ake samun wannan man ai ba a Lagos ne, Port Harcourt, Warri, Calabar, wannan wuraren da kake gani ai ba a arewacin Najeriya suke ba. Kuma yanzu kafin mota ta zo Abuja ma in garin Lagos zaka kai sai kai sawu 10 ma ai. Saboda haka dole suna da wannan fifikon falalar da Allah ya ba su.
To Alhaji Bashir Dan Malam, muna godiya da dama da ka ba mu muka tattauna da kai.
To na gode yallaɓai.